Nazifi, ga fa Aisha.
Wallahi sai dai a dinka bani labarin ki, amma kwata-kwata ban ganki ba. Sai yanzu lokaci yayi, sai da na bari kuma ya saisaita. Mun ja danƙon mu, mun dana. Sa'annan muka zo in zo mu gaisa da ke.
Wallahi ni ma ina ta shan labarin ka, ina ta share hanya in ga an kawo mu kai. Baka zo ba sai yau.
Gaskiya ne.
Duk da dai na san komai dama sai Allah ya yi.
Tabbas.
Wato abin da ya sa tun farko ban zo na gabatar miki da shi ba, sai dai labarinsa da kike ji. Kin gan shi dai a cikin abokanai na kakaf bani da amini sama da shi. Kuma abin da ya sa kika ga tun da wuri ban zo na gabatar miki da shi ba, na fi son ya zama na sai komai ya nuna, ya zama na an gama dafawa, an kwashe, an gama zubawa a faranti, kawai saura a zo a yi ta ci. So wannan dalilin ya sa yadda komai ya kammala, ya zama na mun samu daidaito tsakanina da ke, sannan na ce bara in ɗauko shi in gabatar da ke a gurin shi. Saboda bai kamata a ce ba mu gama tsaida magana ni da ke ba, na ɗauko abokina na gabatar da ke kuma a zo daga baya a samu matsala, kin ga ba zan ji daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba, ke ma ba za ki ji daɗi ba. To amma tun da Allah ya sa an ɗan samu daidaito, da alamu tafiyar tamu mai tafiya ce, shi yasa na ce bara in zo in gabatar da Nazifi.
Abokinka ya fiye naci.
To.
Ka san wani abu kuwa? Ban taɓa tunani cewa wani ɗa namiji zai zo lokaci ɗaya ya shiga cikin zuciyata har in fidda shi a matsayin miji ba.
Baki san irin kutun da muka yi ba. Mun yi kutun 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 sai yadda muka yi yadda muka yi har wannan abu ya kasance.
Kada suna na aka yi gurin malam nan ba.
Wa? Mun isa? Ai addu'a ce kawai. Mun tsaya da ƙarfin addu'a. Iyaye suna yi, kuma muna yi har wannan Allah ya kama wannan lokaci.
Ba mu ba boka ba malam. Duk abin da ya shige maka duhu sai dai mu ɗaga hannu mai addu'a, sannan kuma mu sa iyayenmu su yi mana addu'a. Ba mu da wani abu da muke bayan wannan.
Gaskiya ne. Tabbas.
Dama ai duk mumini ana so idan har yana neman abu zaɓin Allah sai ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, insha Allah zai samu waraka.
Gaskiya ne. Wallahi ƙarfin addu'a ne kawai. Ni dai abin da zan ce a nan gurin shine Ubangiji Allah kai mu lafiya.
Amin.
Allah kai mu wannan rana mai sha biki.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Ina ganin abin da zan faɗa kenan abokina za ta taƙaice.
To shikenan.
Ni ka san ma me nake so?
A'a.
Ni fa inda son samu na ne a ce bikin nan ma nan da sati 2.
A'a. Kin ji ba Aisha?
Ka san Nazifi me? Ai ni ko? In an tambaye ni mata zan sa shi shekara.
A'a, a'a. To kin zo da wasa. Gaskiya. A dai bar iyaye su shiga tsakani su sa lokacin da ya dace a yi bikin nan. Mu lokaci kawai muke jira mu sha walima.
Wanda abin ki kafin shekara ai na daɗa tsufa.
So ki abokin nawa ya suma gaba ɗaya ya wannan?
To mu za mu koma. Amarya, ke nake saurare fa rana na yi.
To ba na ɗauko ba.
A'a.
Ko kai dan Allah dan Annabi a ce wai daga yin auren mu har ka fara fita?
To yanzu banda abinki yau an sami kimanin sati ɗaya da yin aure kuma sai mutum ya zauna a gida. Ai ya kamata a ce ka fita ka koma kan harkar kasuwancinka, ko ba haka ba? Kar ki manta fa ɗan abin da muke tunƙahon an tara a sto, zara fa ba ta barin dami. Yau na zo na zauna a gida ba na fita, kullum abin da ake amfani da shi ƙarewa zai ta yi. Wata rana sai a waye gari ba komai, kin ga ke jigum ni tagumi.
To yanzu tsaya na ji. Idan ka tafi ƙarfe nawa za ka dawo?
Eh, 11 ya yi ko?
Wallahi sai in biyu ka mu tafi.
To ya za ki bi ni sai ka ce wani warin takalmi na?
To kai ma ya za a yi ka ce ƙarfe 11? Ni a'a, ni ba zan yi.
To 11 nawa take ba yanzu da an yi azahar la'asar magariba isha za ki ga 11 ta yi ko?
A'a ni dai.
To na ji yanzu dai a bari maga zuwa kamar 7 na dare ko 8 sai in dawo, ai yayi ko?
Ina ma laifin ƙarfe 2.
To yaushe na fita? Yanzu ba ki duba 12 saura ɗaya biyu shikenan na dawo. To yanzu dai duk na ji a barwa kafin dai 6n Allah da zan dawo, ai yayi.
Ka tabbata?
Insha Allah. Sai a bani hulata in sa ko tunda an bani yanci.
To shi kenan. Gata.
Saura mu kulli. Barakiya?
A zan kai mana.
Awo to.
Za a taho da shi.
Da abin da ya samu.
A'a, ba duk abin da suke ya kamata ki faɗa, ki ce to ina son a taho min da kaza da kaza.
Abin da na ranar nake.
To abin nan na nan bai da suna.
Kazan nan da ya kwa.
To an gama, kai ki sa, kai ki damu, kai ki damu.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.